وكل شيء أحصيناه في
إمام مبين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan ƙofar gida mai albarka domin taya ‘yan uwanmu wato murnar ɗaurin aure. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma wannan auren albarka. Allah ka arzuta su da zurriya ɗayyiba. Allah subhanahu wata'ala ka kare sharrin shaiɗan a tsakaninsu. Allah ka sa a ce gare da aka yi. Allah ka sa mu yi tarayya a cikin ladar ta karanta Alƙur'ani da bayani na Annabi Muhammad, ingantattun hadisai. Allah ka sa mu yi tarayya a cikin ladar.
Amin.
Allah ka gafarta mana, Allah ka sa wannan haɗuwa ta mu ta zama dalilin shigar mu aljanna. A gulguje muna so mai bayanin kishi biyu. Kishi na farko, mu ɗan gajeriyar farkar da mutane dangance da wannan rayuwa tamu. Kishi na biyu, mu ɗan taɓo mu'amala ta aure domin yin guzuri ga ma'aurata. Yanwa masu albarka, wannan ita ake ce ma rayuwar duniya wadda muke yi ɗin nan. Hayatuna alhadir, wannan rayuwar da muke yi a yanzu ita ake ce mami rayuwar duniya. Allah subhanahu wata'ala ya ce, alladhi khalaqal mauta wal hayat.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن
amala. Allah subhanahu ya ce Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Abin mamaki, ai sai an rayu ake mutuwa ko? To amma Allah ya fara da zancin mutuwai kahin rayuwai, don a nuna maka dole sai an yi ta. Alladhi khalaqal mauta wal hayat. Allah shine wanda ya halicci ita ma mutuwa, halitta ta aka yi, rayuwar ma halitta ta aka yi. Wa ya halicce ta? Shine Allah subhanahu wata'ala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kuma yayi wannan ba gaban zaballi domin yabluwakum, ya jaraba ku, ya gani cikinmu wane ne zai yi aiki mai kyau. Duniya gidan jarabawa ce, duniya kasuwar lahira ce, duniya wato gida ne da ya haɗa mutane iri biyu, da mutanen ƙwarai da mutanen banza.
فريق
في الجنة وفريق في السعير. Allah subhanahu ya ce ranar kiyama wani ɓangare, wani kaso na mutane da suka rayu a wannan duniyar suna gidan aljanna, suna gidan tsira. Allah ka samu ne.
Amin.
Wa fariqun fi sa'ir, wasu kuma kason ko wani ɓangaren su kuma suna wuta. Gida biyu ne za a shiga ranar kiyama, amma a nan duniya gida guda ne. A nan ke da kwai wato cakuɗe, ga musulmin ƙwarai, ga musulmin da miyagun musulmi, ga kafirai tantagarya, ga kaso-kaso na kafirai, kuma duk suna a wannan duniya. Muna zanne gida guda, gidan duniya. Allah ce inna sa'ayakum la shatta, ya ku mutane, ayyukanku kaso-kaso daban-daban ne, kaloli ne, ba iri ɗaya ba. A taƙaice, to wannan rayuwar da muke yi, rayuwar taka ce, duniyar taka ce ko tawa ce? Kayan Allah ne. Kai kanka da ni, Ni yanzu nan na kaina ne ni, kai ma kai na kanka ne kai.
Na'am.
Koko da ni da kai da mu da ku duka na Allah ne, duka na Allah ne, inji Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Mala a suratul Najm Allah ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين
ahsanu bil husna. Allah subhanahu ya ce halittu na cikin ƙasai guda bakwai da na cikin sammai guda bakwai duka lillahi, na Allah ne. Kinan ni ba ni ke da kaina ba, ni na Allah ne.
Na'am.
Halittun sammai da ƙasai duka kayan Allah ne. Su sammai ɗin da ƙasan duka na Allah ne. To ya kai ɗan adam kake cikin wannan rayuwai, kana tsammanin wai duniyar taka ce, ya aka yi ta zama taka? Kai da an yi shekaru dubbai, Allah kaɗai ya sani, ba ka zo duniyar ba, ko?
Na'am.
Kuma duniya tana nan tana ta rayuwa, tana ta gudana, kasuwar duniya tana ta ci, babu kai. Sai daga baya ka zo, ka iska an daɗe ana gurzar duniya ba da kai ba.
هل أتى على
الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Allah subhanahu ya ce, an yi lokaci mai yawa kai ɗan adam baka ma zama abin ambatawa ba. Tun daga kakanmu Adamu haka kowa haka kowa. An yi lokaci mai yawa babu Ɗahira Yahaya a waga duniya. Ban san zan zo ba, kawai sai ga ni ƙidis na zo. Ko da na zo, kakannin kakannin kakannin, shekaru dubbai Allah ne kaɗai ya sani. An yi rayuwa, an yi rayuwa ba da ni ba na zo. Kuma zan canye ɗan lokaci na da aka bani in ware, in bar kuma rayuwa a ci gaba da yi. Kenan kayana ne? A'a, kayan Allah ne, tsarin Allah ne, program kin Allah ne. Shi ya tsara haka, ba kama san wani abu ba. Kai kanka duniyar ba da izininka ba ka zo. Ko an tambaye mu izini, cewa ne yanzu Allah yana so ya kawo ka duniya, ya ka yarda? Kun taba ji? La, kawai sai in ka ga ka. Abin mamaki ma sai ka yi shekaru baka san kana nan ba. Kawai sai ga waya sai ga a cewa ina duniya ashe malam, wa ashe duniya nake. Allahu akbar.
Na'am.
To haka duniyan nan take. Allah subhanahu wata'ala cewa inna lillahi wa inna ilaihi maza?
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. To idan mutum ya zo duniya, mission ne ya zo yi. Aiki ne aka sa shi, ka zo ka yi aiki iri kaza. Dama kawo ka aka yi, kuma sai ka dawo daga inda ka hito. To wannan mission ken da maka zo duniya, mi maka zo yi? Wani yana nan har sai ya bar duniyan nan bai san ko me ya zo yi ba. Mutane kusan 80% na duniya za su do duniya har su koma ba su ma san ita duniya ba, ba san ta ba. Wanda ya halicce su ba san haƙiƙani ba, sannan kuma me suka zo yi ba su sani ba, har sai ranar da za su koma kaɗai su gane kurinsu. Ga tamala.
Na'am.
Aikin da Allah ya kawo mu shine wa ma khalaqatul jinna wal insa.
Wa ma
khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allahu akbar. Allah ce ba mu halicci mutane da aljannu ba kawai sai dan ai illa liyuwahhidun, sai domin su zo duniyan nan su yi musulunci, su kaɗaita Allah da bauta. Tauhidi sak, shirka sam.
Na'am.
Shi ya kawo mu. Mun gane karatun? To idan muka zo ya Allah muka yi musulunci, muka bauta maka kai kaɗai, muka nisanci shirka da tsafi da kancilko da asiri. To in mun ƙare, ina za mu tai?
Sai Allah ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu darasin mu ya zo ƙarshe nan na wanga babin. Lalle mu da ma kayan Allah ne, inna mu ba kayan kawunan ba, mu ke da kanmu ba. La, mu da kanmu na Allah ne. Lillahi wa inna, kuma lalle mu ilaihi, zuwa ga wanda ke da mu shi Allah za mu koma. Daga can muka zo, daga wurin Allah muka zo, kuma za mu koma wajen mai kayan shi. Yanzu kaji Alkur'ani ya nuna mu da kanmu ba kayan kawunan mu ba ne ko? Akwai mai mu ko? To haka duniyan nan akwai mai ita, kuma shina da tsari. To kusa abin mamaki, tsarin Allah kuma ba ya sauyawa.
Na'am.
Don kai kana da tsari, Allah yana da tsarin shi, yana da program kin shi. To naka program za a hwasawa ayi na Allah.
Na'am.
Kun gane wannan karatun? Allah ce wallahu ghalibun ala amri.
Wallahu ghalibun ala amri.
Haka yake malam.
Walakin aktharan nas
La ya'lamun. To kaji Allah ce shi fa mai yin nasara ne akan al'amuran shi gaba ɗaya.
Na'am.
Duk abin da ya tsara sai ya tabbata. Ya tsara sai mun zo duniyan nan, ga mu mun zo, sai mun mutu, sai mun mutu, sai an sake tasowa, an yi tashin kiyama, an yi shari'a, mai tahiya aljanna ya tayi, mai tahiya wuta ya tayi, sai an yi wallahi.
Na'am.
To karatun wannan naso su an gayin a aza musu salula a ɗauki karatun, sai a ba su su saurara da yayi. Mun gane, domin na da auren ya mai aka ɗauro shi ko? To kafin amarya ta zo sai a ɗaukan mata, sai a bata ta saurara insha Allah, domin za mu ɗan taɓo haƙoƙin aure da tsarin aure insha Allah.
Na'am.
Kafin mu taɓo, to zo mun ji duniyan nan ba tamu ba ne, tsarin ba namu ba ne, tsari ne na Allah. To kun san wawa shine wanda yake nan yana kallon kamar duniyan nan tashi ce, da haka dan mi za ta karkace ta lankwasa ta yi ba irin yadda yake so ba. Yana ta wahala, shi dole sai ya tankwaro duniya da tsiya-tsiya, waya tuka ta tatahe yadda yake so. Ya kocan kayan shi ne? Kayanka kake yi ma haka, ba kayan wani ba, wanda da kai da duniyar duk akwai mai ku, kuma shina da tsari shi mai kuɗin. Naka tsarin za a hwasa a yi na Allah. Karatun karkwai tsammanin yana da bambanci, a miƙiya ne za a yi a kai ga haƙoƙin auren.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce laƙad khalaqanal insana fi maza
Khalaqnal
sana fi kabad.
Fi kabad.
Allah subhanahu ya ce haƙiƙa ya halicci mutane cikin wahala. To daɗa kai da ke son karkasha wahala a duniya, shi kuma ya ce dama ya halicce ka dan ka wahala. To da kai da Allah wa za yi gaskiya? Sai dai kai ka yi ƙarya, Allah yi gaskiya. Malamai suka ce menene kabadu? Suka ce shine kora, shine wato abin nan da me ake ce mashi karsashi na hannun kuma ake mini kanta da kora, su ne kabadu. Komi tsayarka, komi dubaraka, sai kayi kabadu, sai kayi kora ko kai kanta a wannan duniya. Aka ce idan dako kake yi ga kai, sai ka yi kora tsakar kai, kayi kabadu kenan. Sabida mi kowane mutum an rataya mai wata ‘yan jikka cikin cikin shi, ba zaman lahiya sai ya zura mata. Kun gane jikai? Shine tumbi da hanji. Kuma duk abin mamaki, kamar da karatu zai zo a gaba, ba ka da tsugunni, ba ka da zaune, sai ka nema ka nasa kaɗai ka zanna lahiya. To da haka dole idan dako kake yi, ka yi kora ga kai. Idan ga kafaɗa kake azowa, ka yi kanta ga kafaɗa.
Idan ga baya kake ɗauko kaya, ka yi kanta ga baya. Idan hirɗe kake yi, ka yi taura ga hannuwa. Idan duka kake kana dafa gaban nan gwiwan ƙahuwa, ka yi kanta ga ƙahuwa. Idan yawan tahiya kake wurin talla, ka yi haso ga ƙawahuwa, shine kabadu. Ku gane karatun? Aka ce to idan sarki ne ko honorable ko monsieur le gouverneur ko monsieur le ministre ko monsieur le député national.
Na'am.
Shi kuma yawan zama ya zai? Sai ya kaura, ya taura ga duwawu. Shi sarkin zama ko? To tsaya ka ji rayuwar duniya da take. Wai abin mamaki, rayuwar duniya idan ka yi kwana da yawa matsala, idan ka ƙi kwana da yawa matsala, idan ka wahala da yawa matsala, idan ka huta da yawa matsala, idan ka ci abinci ya yawa matsala, idan ka zanna da yunwa da yawa matsala, idan ka sha sukari da yawa matsala, isha ka sha ɗaci da yawa matsala, idan ka sha wato maiƙo da yawa matsala, idan ka daina cin abin da ke da maiƙo shine baya gina jiki, kuma ka zama da matsala. Idan wato ka ci gishiri da yawa matsala, idan ka ƙi shan gishiri da yawa matsala. La haula wala quwwata illa billah. Yanwa masu albarka, idan ka zanna da gwabranci da yawa matsala.
Na'am.
Idan ka kuskura ka yi aure matsala, baka samu haihuwa ba matsala, ka haihu matsala, ka gamu da talauci matsala, ka yi arziki matsala. La haula wala quwwata illa billah. Ka yi ilimi matsala, ka zama jahili matsala. Wai malamai suka ce ilimi ma matsala biyu yake tattare da shi.
Na'am.
Wato idan misali kana gudun ka auri jahila don kar ka haɗu da matsalar jahilci.
Na'am.
Kuma idan ka ɗebo mai ilimi da yawa kuma sai ka haɗu da matsala. Mace in ta ilimi da yawa wani bi matsala take zama. Ƙwarai kuwa, in ta waye ƙwarai sai zama da ita ya zama matsala, bale ma ta mijin ilimi. To ka ganin ilimi ne amma kuma yana so ya zama matsala. To in ilimi ya zama matsala, ina ta ga jahilci? Kun gane wannan karatun? Kai, a taƙaice, wato rayuwar duniya ta kai ka zama talaka matsala, ka samu mulki matsala. Rayuwar duniya ta kai, wato abin mamaki, kana raye kana yaro matsala, tsuha matsala, rashin lahiya matsala, mutuwa matsala. To ita mutuwa ita ce ƙarshen matsala, malam.
Na'am.
Ɗan kankana ne duka muke bayani, yanzu muka je ga babbai. Malamai suka ce ita mutuwa ita ce mahi girman abin da ɗan adam bai taɓa gani ba sai wanda ya mutu yaƙin za ya gani. Ita ce mahi girman musifa da za ta samuwan mutum. To tun da wannan duniya haka take, menene mahita? Mahita shine mu bi Allah subhanahu wata'ala, mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu bi dokokin Allah. A nan karatun yake, ba a wato mutuwa da imani sai da imani.
Na'am.
Mai Akhdari ya ce, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi.
Na'am.
Farkon abin da yake zama wajibi na farko na ɗai ga baligi musulmi mai hankali, ya inganta imanin shi. Inganta imani iri biyu ne: ka daina shakku game da musulunci, ka daina shakku game da Alƙur'ani, ka daina shakku game da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ka daina kokwanto da shakku game da al'amarin da duk Alƙur'ani ya ba da labari, ka daina kokwanto akan tashin alƙiyama da abin da duk za a yi alƙiyama. Inganta imani kenan. Inganta imani na biyu shine wato ka tsarkake, ka tace imaninka, saboda akwai ɓarayin imani.
Su ne 'yan bid'a.
Na'am.
Kasu kawo maka wasu abubuwa su sa ka imani da su, su kuma gama kafirci suke kai ka. In baka tsarkake imaninka ba, kaga akwai matsala. Marmakin su kai ka wato a aljanna, sai waɗannan bid'o'in su kai ka ga shiga wuta. Allah ka tsare mu.
Amin.
To banda wannan, to da imani ake mutuwa, da imani. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowanne mutum sai ya ɗanɗani mutuwa. Sai na mutu, sai ka mutu, sai mun mutu, sai kun mutu. To mutuwan nan, nan ne magana take. Kowa ya shirya kahin ranar mutuwa ta zo. Allah ce hatta idza jaa ahaduhumul maut.
قال رب
Irji'un. Allah subhanahu ya ce har mutane suna nan suna ta sheƙe aya, suna ta shagalinsu, suna ta rayuwarsu yadda suka ga dama. Su problem ɗinsu in duniya su ta samu matsala, har ma sun manta da za su mutu. Suna ta shagali, suna ta cin duniya, suna ta gurza duniya. Ana nan wato irin waɗannan ruɗaɗɗun mutanen waɗanda ba su damu da makomarsu ba, ba su damu da su aikata abin da Allah ya halicce su domin shi ba, suna nan suna wannan rayuwa irin ta dabbobi kawai, sai in mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikinsu, ajali ya zo, sheɗa ta dawo wato a baki, a gaba wajen makoshi da gaba, ido sun daina ƙibtawa, sun kakkahe. A lokacin mutumin ya daina ganin mutane, ya koma ganin mala'iku. Ga mala'iku nan suna dirowa daga sama. Wai a lokacin ya gane tabbas yanzu mutuwa ce ta zo. Waltaffati saƙo bi saƙi ila rabbika yawma izinil masaku. Wato ƙwabro ya lauye ga ƙwabro, bai iya ɗauke ke ƙafa ta yi haka da ita. Can ƙasa ya koma babu rai, an tace rai ya dawo sama. A lokacin ne wai zai ce rabbir ji'uni, ya Allah kara ɗauki raina yanzu, a maido ni duniya in gyara. Ban saurari wa'azi ba don in saurari wa'azi, ban iya karatun alƙur'ani ba don in karanta alƙur'ani, ban iya istighfari ba don in yi istighfari, ban iya wankan janaba ba don in koya, ban san ma'anar la ilaha illallah ba don in san ma'anai, ban san bambanci tsakanin shirka da tauhidi ba in sani, ban san bambanci tsakanin sunna da bid'a ba don in sani, ban kyautata ma iyaye ba in kyautata musu, ban ba matata haƙƙinta ba in ba ta haƙƙinta, ban ba ‘ya'yana haƙƙinsu ba in ba su haƙƙinsu, ban tarbiyyantar da yarana ba ɗiyana tarbiyya ta Islama in ba su tarbiyya, ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba, ban hidda zakka ba, ban je aikin haji ba, ba gashi nan abubuwa da yawa ban yi ba. Allah ce ina ai lokaci yayi.
لعلي
أعمل صالحا فيما تركت كلا. To kaji, Allah a maido ni don in samu in aikata ayyukan ƙwarai a cikin sakacin da na yi. Allah, na yi sakaci, ban aikata ayyuka ba da zan tsira. Allah, a maido ni in yi aikin ƙwarai. Allah ce a'aha, magana banza, ku turbuɗe shi sai ranar da za a tado shi. To a gaugauce Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana sai da imani ake cikawa da imani. Yuthabbitu Allahu alladhina
يثبت الله الذين
آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. To kaji, Allah ce yana tabbatar da masu imani da magana ta la ilaha illallahu lokacin da za su bar duniyan nan.
Na'am.
Yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Allah masu imani ne kaɗai yake tabbatarwa ranar mutuwarsu su mutu da imani, su mutu akan musulunci.
Mafahumul mukhalafa kinan ba ya tabbatar da kafiri ya cika da imani. Allah bai ba munafiki dama ya cika da imani, bai ba mushriki dama ya cika da imani, bai ba munafiki, kafiri, mushriki ya cika da imani. Mun gane wannan karatun? To daga ran ne za mu kada karatun namu ya tai wajen amarya da ango. Gwalgwadon imaninka, gwalgwadon aikinka na ƙwarai. Manahuki baya iya aikin ƙwarai, kafiri baya iya aikin ƙwarai. Ke da kika yi imani da zaki mutu ki taso, akwai wuta akwai aljanna, ke zaki kula da ke yi aure irin na samun lada, ke zaki kula da ki girmama mijinki ki yi mishi da'a, ke zaki kula da ki ba mijinki haƙoƙin shi. Kai namiji da kake da imani, kasan da sai ka mutu sai ka taso, akwai shiga wuta akwai shiga aljanna. Kai ne kake kulawa da dokokin Allah, da haka za ka yi ƙoƙarin ba matarka haƙoƙinta, ba za ka cuce ta ba, ba za ka ci amanarta ba, aure amana ne, ba za ka wulaƙanta ta ba, ba za ka wulakanta uwayenta ba, za ka ba ta haƙoƙinta, za ka yi ƙoƙari ku yi rayuwa mai kyawo tare da ita. Kana ƙoƙari kada ranar alƙiyama haƙoƙinta ya kai ka wuta. Tana ƙoƙari kada ranar ƙiyama ta taushe mamiji haƙoƙi su hallaka ta ranar alƙiyama. To musulmi masu irin wannan imanin su ne ke yin rayuwa bisan shari'a, su ne ke kulawa da haƙƙin aure, su ne ke kulawa da wato abin da ke gabansu na mutuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن
Bil ma'ruf. Allah subhanahu ya ce ya ku musulmi maza da mata, ku yi rayuwa da junanku rayuwa mai kyau. Idan aka yi aure sabo ne, kada wani ya tsammanin wai an gaye ne kaɗai muke mawazin. Duk mai aure ya shigo ciki.
هن
Libasun lakum wa antum libasun lahun. To kaji Allah ce ku mazaje wato libasun lahunna, ku tufafi ne, sutura ce ga matanku, su ma matan sutura ku ce. Da haka a gulguje, kar kai diban kai don aurenka ya shekara 60 wai ba da kai ba, a da kai ciki.
Shine na gaba.
Da wanda aure ne shekara 30, a auren nan naka mai shekara 60, mala'iku na nan suna rubutawa da abin rubutunsu. Rada ka cuce ta su rubuta, matar nan tashi mai shekara 60 ya cuce ta, sai su rubuta. Ta cuce ka, suna nan suna rubuta. Ba ruwan mala'iku da auren ku shekara 60. Sai su
وإن عليكم
kum lahafizin. Allah ya ce tare da ku akwai mala'iku masu kiyayewa, kiraman katibina, masu daraja, masu rubuta aikin da muka yi. Wa ya'lamuna ma Suna ta sanin abin da muke aikatawa.
تفعلون.
Da aka gurguje, dole ne idan ba ka son ranar kiyama ka tsine ma matarka ta tsine maka, to ka ba ta haƙƙinta tun nan. Idan ba ka son ranar kiyama ta tsine ma ka tsine mata, ku yi rayuwa mai kyau. A musulunce san ba a yarda ba ka zanna da matar aure ba rayuwa mai kyau ba. A'a, Allah cewa yi mi fa imsakum bi ma'rufin aw rihum bi ihsan.
أو تسريح
To kaji, kai tsaye ba a yadda ba da auren zalunci da wulakanci da sharri. Aka ce ko ka zanna da ita matan nan ka riƙe ta matar aure da kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka sake ta da kyautatawa. Ba yarda da zaman cutarwa, domin idan aka yi zaman cutarwa ranar kiyama za ka koma maƙiya, za ka tsine mata ta tsine maka. Allah ka tsare mana. To da haka a gurguje, Idan kai aure, Allah ce ka yi rayuwa da matar rayuwa mai kyau, ta yi rayuwa da kai rayuwa mai kyau. Tun a nan auren ba a yarda ba a yi shi ba a ƙaunar juna, sai kana son ta, tana son ka, yaƙin a yi auren. Idan ka san ba ka son ta, kar ka aure ta, ba ka taimaka mata ba. Idan ta san ba ta son ka, kar ta aure ka, ba ta taimake ka ba. Domin kana zanni ma da masoyi, yau da gobe aka ƙara, bale da maƙiyi. Kun gane karatun da aka? Sai da aure, sai da soyayya nake so cewa. Abu na biyu, wasiƙa. Idan ka aure mace, ka yarda da ita, ta yarda da kai, sai in wani abu ya bayyana na zahiri, amma yarda da ita da ka aure ta don ka yarda da ita aka auro ta, don ta yarda da kai. Abu na uku, awal amanatu, shine amana. Na aure ki domin in zaman amana da ke, ke ma don ke zaman amana da ni. Ba zan ci amana ki ba, ba za ki ci amana ta ba. Kun ji wannan? Sai abu na gaba. To idan ka auro mata, wajibi ne ka zaunar da ita, ka karantar da ita abubuwan da ba ka so da abubuwan da kake so ta sani. Ta haka ne za ku samun rayuwa mai kyau. Wani malami ya aure da ɗiyati, kuma wani malamin ya auro. Ko da ta zo gida ne, ita malama ce, da ta buɗa wato abin nan ne ya lullubinta, sai gama ta ta yi kyawun da bai taba ganin mace da kyawun irin nata ba. Kawai malam sai kama karkarwa da gaugawa ya kai hari. Sai ta ce, "Haba ma haba haba ango, gaugawan mi kake? Kayanka ne, zauna tukuna." Yace, "In zauna?" "Eh, ƙwarai kuwa, samo takarda da abun rubutu." Ta ce, "Lahimmi na maki?" Ya ce, "Lahimmi na maki kuma da zowaki ki kama batun takarda da biro?" Ci a ba aure da za a saki ba, ɗauko dai. Ya ɗauko, wace to zanna. Ya zanna, ce, "Ba ni takardar, ni ne zani rubutu. Ka gaya mana abubuwan da kake so a rayuwarka in rubuta, da abubuwan da ba ka so a rayuwarka in rubuta, domin in samu in kiyaye, kar in taushe ma haƙƙi, kar in ɗauki zunubi, kar in yi zaman samun zunubi." Ya ce, "Abto haka nan ne, eh, to wannan insha Allah na gayi maki." Aka zauna, ina son kaza, sai ta rubuta, ba na son kaza, sai ta rubuta, kuma ina son kaza, sai ta rubuta. Malamai suka ce sai da suka shekara 70 ba su taɓa saɓawa. Sai ta san abubuwan da yake so gaba ɗaya ba ta yi, take aikatawa, ta san waɗanda baya so ba ta aikatawa. Har yau wani shi ma yau auren, shi kuma ka san da aka yi?
Na'am.
Ya auro malama, ashe ijiyar ta guda. Sai da ta zo gida sai gane ashe ijiyar malama guda ba ta gani. Ya ce, "Ikon Allah, malama." To malama, tun da ta zo gidan malam, ba ta taɓa saɓa mai ba, ba ta taɓa daidai da ƙwarar ƙasa ba, tana kiyaye haƙoƙin shi da kyautata mai. Ga addini, ga tsoron Allah, ga ɗabi'u mai kyau, ga illa kawai ijiyar nan guda ce da ba ta gani.
Na'am.
Ku gane karatun? To shi saboda tsananin imanin wannan mata da tsoronta da kyautatawa da ɗabi'unta da tarbiyyarta, ya ce, "Kai, wannan mata ta kai mu ta kai ɗaya." Wai sai ta waje, shi ma da ta waje sai tsokana ke ijiya ta yi. Sai dawo, ko da dawo ijiya tana ruwa. "Mai gida, lahiya?" Ya ce, "Ni ma wani abu ya tsokane mu ijiya ba ta gani." Kuna ji? Haka ya zauna, alhali kuma tana gani ije. Wai ce abin da ya sami haka, wai saboda kada ɗan jin abin da take na ijiyar ta guda ba ta gani, ta riƙa ganin killa yana na yana kallon ta a matsayin mai ijiya guda. To shi ma yanzu ya koma da ijiya guda da saboda kada ta sake jin matsala.
Allah na iko sai da ta rasu, kana ji?
Na'am.
Sai da ta rasu shekara da shekaru, sai ya taiza ya wani aure.
Na'am.
Ashe kewa garza aurewa kin san uwar gida. Uwar gida ta taba gaya maki, ai da ni da mai gida duka ijiya guda guda ke gare mu. Ce kai, matarka ta ce mana ijiya guda ga ce a ina ido na biyu suna gani. Dan saboda kar ta sake jin damuwa ce ita kaɗai ke da ijiya guda, na makala ijiya guda na ce ta mutu. To kun ji irin aure wanda za a yi ma juna shaida idan guda ya bar duniya, guda ya ce wance na yarda da ita, wance Allah ya mata albarka, wance Allah kai ta aljanna firdaus. Idan shi ya riga ta mutuwa, ta yi ta irin wannan addu'ai. Mun zanna da wani mutum wuri guda, mata ta ta rasu, sai da ya shekara 20 bai sake aure ba. Ni ina cikin masu ba shi haƙuri, muna don girman Allah ka ƙara aure na ta duk duniyan nan ba zan samu kamar wance ba, kawai tun da dai ta bar duniya ni na haƙura. Muna ta ko ba ka samu kamata ba ka dai daure, ai ba dole sai ka samu kamata ba. Abun mamaki, ta bar mai ɗaya guda uku, har sai da suka girma da suka ta yi lise, guda ta yi jami'a, shi yana nan bai aure ba. Yanzu da ƙyar aka samu an cokan shi daga baya, da ƙyar aka samu ya aure, saboda tsananin yadda yake tunawa da matate. Matate mutum ne kirki ce, ɗaya ƙware ce, tana da tarbiyya. Tsakanin miji da mata ana so su yi amfani da wata aya mai girma. Allah ke cewa fi dalika falyatanafasi
وفي ذلك
falyatanafasil mutanafisun. To kaji, Allah ce cikin al'amari na tsoron Allah, cikin aiki irin na tarbiyya, cikin aiki irin na da'a, cikin ayyuka irin na alkhairi, to a nan ne duk wasu masu rigengento suke rigengento, duk wasu masu musabaka, masu tsere-tsere, nan ne za su yi. Mun gane wannan karatun? Sai na gwada maki ni na samo tarbiyya daga gidanmu, sai na gwada maki na hiki kirki. Ita ma kai ma sai na gwada maka ni ma ɗiya ce, na samo tarbiyya daga gidanmu, sai na gwada maka ni na hika kirki. Wannan shine auren ƙwarai. Amma kun san matsalallen aure, mace karatun mahotun na ɗazu tare ke da wannan karatun ha. Ta ɗauka aiwa ga duniyar ta ce, kuma rayuwarta kamar daga duniya sai Kaduna, ba maganar lahira a ciki. Da haka tana nan tana bibiyan mijin har abada, ba za ta yarda ba wai ya kware ta ko ɗan kaɗan, kar ya taushe mata haƙƙi ko kaɗan, kuma wai duniya take, amma ba ta so ta ga matsala ko ƙwara ɗaya. Zaka ‘yan matsala ‘yar kaɗan ta isa ta tada bala'i kamar duniya za ta tashi. Ita kullum abin da ke gabanta haƙoƙinta, ba su haƙoƙin da ke a kanta ba, haƙoƙin da za a ba ta kaɗai take kallo, su kaɗai take nema. Ba ruwanta da ita nata haƙoƙin da za ta ba mijin kullum, sai dai haƙoƙin da za a ba ta. Mun gane karatun? Ba ruwanta da ai adalci, mai gida izalinci, in wuta za ka shiga ka shiga, ni dai yadda nake so haka za ka yi mani. Kun gane wannan karatun? Idan akwai kishiya tsakani, ita ba ka da izinin ka ce ba ta da gaskiya, dole ko ba ta da gaskiya ka ce tana da gaskiya don ka kwashe lahiya. In ba haka ba kai azzalumi ne, kai mugun mutum ne, kai ba adali ba ne, sai dole kullum ka ba ta gaskiya kaɗai a zanna lahiya. Kun gane karatun? To zuka ga wannan tamanci ko ina take, tamance duniya ce, ba butun wai ki samu yanda kike so ba a duniya. Mutuwa ma za ki ki koma gawa, a ɗauke ki, a turbuɗe ki cikin vantikatirar hakkin kumbura, kin hoshe, kin koma kina wari, ba mai son ma ya ganki. Mun yi seminar bara, bai kai bai ida ma kai shekara ba, da wasu proje masu ilimin wato abin nan kulawa da gawawwaki, suka nuna mana cewa Daga bakin duzar da town awa 12 ya ka aji ɗan adam in ya mutu inda babu sanyi, bakin awa 12 ne kake iya gane kowaye shi. Idan i da kai awa 24, huska ta ba ka iya da huska ba ka iya gane wani ne. Da an yi awa 24 huskar za ta kumbura, ta sauya, ta lalace, da ka kalle ta da kanka za ka gaugawa ka ɗauki idonka, kun baka isa ka gane wanga wane ba ne har ya sauya kama. Cewa cikin awa 22, wato cikin jikin mutum akwai abu guda biyu da za su kumbura, su nugaje, su narke, su koma silkamaki sun fara zuba. Su ne hanjin mutum da farjin shi. Da za ka yanke rago cikin wuni guda, hanjin nan idan ba a kula da su ba kafin awa 12 sun lalace. Dole sai a sa cikin galas, a sa cikin ruwa, ana ta dubaru kafin awa 12 kada hanjin rago su lalace. To shi ma hanjin mutum haka yake. Malamai suka ce Allah ya yi wannan hikiman ne don ya nuna maka kai ɗan adam da al'aura da hanji da tumbi su ne kayan ɗaukar zunubi. Mun gane karatun? Ko dai da su a ɗauko zunubin direct ko indirect, ko a samo zunubin da su kai tsaye, ko a ɗauko zunubin domin su. To ita jahilar mace, fasikan mace, azzalimar mace, ita ba ruwanta ka ɗauko zunubi ko ma wani iri ne, ka dai kawo mini irin abin da nake so in sa ga tumbi na, ga hanci, ga abin hanji na. Ba ruwanta. Wato ko ma mi za ka yi na zunubi dan ka gyara al'aurarka ka zauna da ita. Ko hana karatu, gane karatu aiko? To ba ruwanta ka yi duk zunubin da za ka yi, lahira duk abin da za ya faruwa ya faru. Wani mijin shi ma haka, ba ruwa ne da ya mata adalci. Ko ma mi zai faru ya baru, in dai ta mai yanda yake so to shi kenan. Da haka wato bara wani kai mini wata zo waje na sulhu, ta ce mijinta ba ya sallah. San san sam, ta ce wallahi baya. Da haka yanzu ta kai kuka wajen uwayenta cewa wani fa ba ya sallah. Dan bala'in sai ɗauke salula, ko da baba ce in wance tana nan mun tattauna da ita, ta ce wajen ku za ta je, to ƙarya za ta yi mini, so take ta ce ba ni sallah, to wallahi ƙarya take. Dan bala'in yana da kuɗi, ko da ya gewa sai ɗauki jika 50 ba baba. Da haka nan ko ta zo ta yi ƙarya ta ce ba ni sallah, wallahi ina sallah. Sai gaba ko da ta ce baba wani ne gaskiya ni ba ni iya zama da shi, ba ya sallah, kace ke ruhi mun baki mana haka. Yanzu ka irin wannan aure a kake gani ba akwai matsala ba, kuma ba ya sallah dan bala'in, ba ya sallah, ba ya sallah. Wai ka san aikin shi? In ya samo kuɗi ba ya da aiki sai kallon balo. Bisa ake sallah shi balo yake kallo, kuma ya kare shi ya kwancin shi, ya ci abinci, ya ci nama, ya kallon balo shi kada yake. To zaka irin wannan mijin idan aka bi shi, ai yanzu mala ya gama karatun ko lahira zai tashi tare da yan balo. Ko kuwa? Tare yan balo za tashi ranar alkiyama. Allah ka tsare mu.
ومن يتولهم منكم
Kun fa innahu minhum. Allah ce duk wanda ka goye baya ka so shi, to kana tare da shi ranar kiyama. A gulguje, miji yana da haƙoƙi masu tarin yawa ga matar shi, kamar ita ma tana da haƙoƙi masu tarin yawa ga mijinta. Za mu ɗan taɓo kaɗan daga ciki. Miji haƙƙin shi ne mata ta yi ta mishi ɗa'a. Shi yasa tsohi ke cewa in kika je gidan miji, yi na yi, bari na bari. Matuƙar ba saɓon Allah ya sake ba, to dole ki bi shi, dole ki yarda miji shine oga, shine mai gida, shi ke cewa a yi, shi ke cewa a bari. Ka san wata ɗabi'a tana nan tana so ta zo mu daga Turai, daga masu jajayen kunnuwa. Wai kana auren mace amma tana kallon da ita da kai duk ɗaya, ba ka da ikon ka ce ta yi, ba ka da ikon ka ce ta bari.
Wannan a maguzanci kenan, a turanci kenan, a kafirci kenan. Amma mu a musulunce, ar-rijalu qawwamuna, malam.
الرجال
قوامون 'alan nisa. Allah subhanahu ya ce mazaje su ne jagorori na mataye. Allah ka tsare mu da rayuwa irin ta Turai.
Amin.
Wani lattijo ya ce idan kaga kallabi gaba, wuta za a. Idan so kike ke ki zama keke gaban mijinki, to wuta za ku je ku duka. In kina so a tai aljanna, sai ki dawo baya, mijinki ya zama shine oga, shine gaba. Haƙƙi na biyu yana daga cikin haƙƙoƙin miji akan mata, haƙƙin da za ta ba shi haƙƙinta bayan ta yi mai ɗa'a. Dole ne ta ba shi haƙƙin shi, haƙƙul firash, haƙƙi na shinhiɗa. Mun gane aiko? Kenan ba ki da izinin mijinki neme ki bisan shinhuɗa ta yi, ki ƙiya. Hadisi ya ce, ko da kin zuba waina bisan tanda, sai dai ki bari ta toye. Kun ba magana sai da dare, ko da rana, ko da magariba, ko da sahi, haƙƙin shi ne sai kin ba shi haƙƙin shi. Haƙƙin shi ne na gaba, dole ne ki tarbiyyantar da 'ya'yan shi, ki ba ‘ya'ya ne tarbiyya mi ta gari, haƙƙin miji ne. Kar ki ɓata mai ɗaya, ki ba su mugunyar tarbiyya. Aiko irin abin da ke faruwa kenan ko? Kaga mutum ya mace ta ɓata ‘ya'ya gaba ɗaya. Cikin wannan satin wani ya zo wajena, mata ta ɓata tarbiyyar ɗaya. Yaro tun yana ɗan ƙarami yake da abokai masu shaye-shaye. Sai uban ya ce, ke uwar gida, wannan ɗan na ga idon shi fiki-fiki, anya bai sha wani abu ba? Sai ce, ɗan naka za kama sharri, baka ga wanda za kama sharri ba a duniyan nan sai ɗanka, ɗan naka tallin tal, ba ga abin da za ka yi ba sai sharri. Ya ce sai in yi shiru, kai maɗana sharri. Ashe yaro wiwi ce ke ɗiba da ƙwayoyi da sauran ire-irensu. Yanzu zaman da ake, yaron hayawo kaso ya dawo. Bayan shaye-shayen, yaran sun koya mai ɗauki-ɗauki. Kai hata kai abokan ɗan sun diro gidan uban, sun kwashe saluloli, sun kwashe ordinatar, sun kwashe, sun kwashe, sun kashe kayan na sisan milfra. Wannan zancen nake satin da ya wuce ne nake magana. Uba ya zo waje na a yi mai addu'a, ba ya shawarwari. Ya ce wallahi lahin matata ne, na yi na yi in tarbiyyantar da ɗana, ita ke hanawa. Da na ce ɗan ga a raba shi da waɗannan abokan, sharri za kama ɗanka. Yana ji yana gani ɗaya lalace. To haƙƙin miji ne ke kama mai, wato ki yi tsaye wurin tarbiyyantar da ‘ya'ya su zama ‘ya'ya na gari. Haƙƙin miji ne ki yi tsafta a gida ne, ki yi kwalliya a gida ne, ki caɓa ado a gida ne. Haƙƙin miji ne ki girmama uwaye ne, ki ɗauki uwayen shi a matsayin uwayenki. A barikance, a kafirce, a turance. Idan mace ta aure ka, ba ruwanta da danginka, har uwayenka ba ruwanta da su. Kawai kai kaɗai ne nata, duk wani naka ba nata ba ne. Wannan maguzanci ne. Mun gane karatun? A da ka aure ta, uwayenka uwayenta ne, kai ma daga ran nan uwayenta uwayenka ne, ba in ka ga dama ba. Dole ka mutunta uwayenta, ta mutunta uwayenka. Ka mutunta danginta, ta mutunta danginka. A gurguje, Allah subhanahu wata'ala ce ya sa a yi aure domin ɗa namiji samu natsuwa ga mata te. Idan baki kiyaye dokokin Allah ba, baki kula ba, ba yanda za a yi mijin ke samu natsuwa gare ki. Misali, aka ce haƙƙin ta ka ne ta kiyaye maka kanta, kar ta riƙa mu'amala da mazaje, ba za ta yi zina ba, da ta yi zina har ƙara ta mutu, haƙƙinka ne. To misali, ya miji zai samu natsuwa yana ta ganin mesaji na ƙatti a cikin salulaki? Ya miji zai samu natsuwa yana jin muryar ƙatta cikin salulaki? Ya miji zai samu natsuwa yana ganin ki bakin titi tsaye da ƙatti? Zai samu natsuwa ai ko?
Nan ba zai samu ba. Aka ce ta kiyaye dukiya ta, ba za ta ɓata dukiyar ba, ba za ta bari wani ya ɓata ba, ba za ta sata ba, ba za ta bari wani ya sata ba. To duk inda ka rataye wandonka da kuɗaɗenka ciki sai ka iske an tsama, ai sai ka samu natsuwa ko? Ba ta samuwa ko? To sai kin zan ba ɓarauniya ba, ba wadda ke tsokano kishin miji ba, ko da ba ki zina, ke hankali da ya riƙa gane kina hudodi da wasu mazaje, wannan bala'i ne. Da haka nan idan ya aji jaka 100, ko da ya ɗebo kuɗi ne sai ga 19, ya samu natsuwa? Ba zai samu natsuwa ba. A cikin gida ya ganki ƙazama, nan ga kashi ɗanye na yara, can ga busasshe, nan ga hutsari na jiya, nan ga hutsari na sahe, sai ya samu natsuwa aiko? Ba zai samu natsuwa ba. Idan baki iya abinci ba, kin yi abinci ba ya ciwa ya kwana da yunwa, da sahe wanda kika yi ba ya ciwa ya tai bai karya ba, ai sai ya natsu ko? Wanda ya kwana da yunwa ya natsu ai ko? Ba zai samu natsuwa ba. Na haka kenan abubuwan da mace za ta yi kafin mijinta ya samu natsuwa masu yawa ne. Yana daga ciki shine karki tada mai hankali. Akwai macin bala'i, yar lanhi ba iyaka, ita duk motsi lanhi ne. Yanzu karatun da muka yi na haƙoƙin mata kwanaki, ashe wani mutumin mahina wata ƙasa daga can ya ga karatun cikin YouTube sai télécharger, ko da ya saurara sai ji haƙoƙi ne tsaf da haƙoƙin mata ta tsaf, sai turo ma mata ta. Ya ce to wanki duk motsi na kin ce laihi ne, duk motsi laihi ne, to zuga haƙoƙinki nan ga nawa nan ki saurara. Daga yau sai ki kiyaye haƙoƙi, in na taɓa haƙƙinki ki ce na miki laihi, in kuma ke kika taushe haƙƙina. Bawan Allah ya bugo mana yana Turai, ya ce malam ka cece ni, matata duk motsi laihi ne gidana, in na ɗaga ƙafa ta ce laihi, in na aza ƙafa na ya zalunce ta, duk motsi zalunci ne. Yanzu da na tura mata wannan karatun, ya ce sai ga ta kire ni tana kuka, mai gida ka yahe mani, ashe ban san haƙoƙina ba nake ta cewa ka zalunce ni. Wata mata ta kai ƙara wajena, malam mijina ya zalunce ni, miyan maki? Ta ce ina hira yake yi da kishiya ta hitawa tsawo, shi mata dogo hira ne mana gajeriya. Yanzu Allah wannan haƙƙinta ne. Dole sai ka riƙa diban agogo in kana da mace biyu, ka mata hira minti 15 kana dibi, kai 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 15, sai kuma ka dawo wannan ka mata minti 15. Ina aka ce ai wannan? To ƙarshe aka kai ga 'yan sababi, mijina ya taushe mana haƙƙi, me yayi? Mijin yana ladanci. Ta ce radda yake wajena sai ya kiran sallah da murya wadda ba ƙarfi, radda yake wajen kishiya sai ya kiran sallah da murya mai ƙarfi, ya taushe mana haƙƙi. Yanzu tsakanin da Allah na haƙƙi ne? Ta irin wannan wake da kwai cikin mata, kuma wannan isa ta da bala'i. Wani gida na je sulhu, sulhun jinan wai, sulhun kwai kwara ɗaya na kaza ya gama bala'i har da dambe. An dafa kwai guda ɗaya, ɗayan wacce suka ci kwai guda ɗaya, ɗayan wannan ba su ci kwai guda ɗaya ba, aka yi dambe. Yanzu kaga waɗannan ba addini ba ne gabansu, ba lahira ba ce gabansu, duniya ce. Duniyan ma da ‘yan ƙarama da babba ba a barin ko guda, dole sai an samu. Kun gane? Duk inda muke sulhun musulmi za mu gane duk inda kaga ana zaman bala'i, sai da wani abu ɗan kaɗan ba a iya haƙuri, za ka ga mutane ne wanda ba addini ne gabansu ba. Ko sun ce addini ne gabansu, ƙarya suke, duniya ce gabansu kawai. Da haka ana bala'i ne in za su rasa duniya ƙwara ɗaya ko ‘yan ƙaƙa ta isa bala'i, ta isa jira. To a ƙarshen za mu kulle, mata jahilai da mazaje jahilai suna nan suna rayuwa duniya kaso lahira kaso. Mi nake nihi? Za ka ga mace ta hana azanna a gida gaba ɗaya tsawon shekara 50. Shekara 50 ana cikin bala'i. Akwai matar da nake sulhu, aurenta shekara 40 ta hana azanna gidan lahiya, shekara 40.
Ita ba ta zanna lahiya ba, mijin bai zanna lahiya ba. Tsawon shekara nawa? 40. Na ce, to ke rayuwar take ma ta ƙare akan asara. Ke baki ji daɗin rayuwa ba, ki bari an ji daɗin rayuwa ba. Kina cikin bala'i, kin jefa al'umma cikin bala'i. Ke har sai kin bar duniya baki ji daɗin komi ba, kullum cikin bala'i kike. Wani mijin shi ma haka, ba zai bari mata ne su shakata ba, ba zai ɗaga musu ƙafa ba, kullum bala'i, kullum gidan jidali. Hatta kai idan shigo gida ce ce kowa ya kama jikin shi, ga bala'i na ya shigo gida. In ya zo ce nan aji tabarma ba daidai ba, can aji kujera ba daidai, kai ya aka ka aji takalmi can haka, maza ɗauko su, ba can ake aji takalmi ba, nan ake ajiya. Ya hana shakata gidan ko guda, ya rayu cikin kason banza, shi bai huta ba, su ba su huta ba. Wannan duka jahilai ne. Me ya kai su ga wannan? Ba su san su suwaye ba, ba san duniyar ta wace ce ba, ba su san cewa ba za su bar duniyar nan, ba su gane cewa ba duniya ba ta iya tahiya da suke so ba tasa bace. Shine asalin gurɓatacciyar rayuwa da muke fama cikinta. Allah ka ƙara shiryar da mu, ka shirya da zuriyar mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Muna ƙara maimaita a wannan aure, Allah ka sa mushi albarka. Allah subhanahu wataala ka tabbatar da mu akan imani da tsoronka. Allah ka sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.